Text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lamura 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyirahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau dai muna Lahadi ne, 1 ga watan Oktoban shekara ta 2023, wanda ya zo daidai da 16 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Wanda kuma kamar kowane lokaci a yau ma muna tare da shi malamin namu Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Sai kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Da yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku da kuke aikowa, inda tambaya ta farko malam take cewar yaya za a haɗa waɗannan hadisai guda biyu, hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idanuwansa ne suke bacci amma zuciyarsa a farke take, da kuma hadisin da yake magana akan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Bilal da ya tashe su su yi sallah, shi ma Bilal ɗin bacci ya kama shi, ba su farka ba har sai da rana ta fito.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waɗannan hadisai dukansu ingantattu ne. Hadisin Aisha radiyallahu anha wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tanamu aynaya wala yanamu qalbi, idanuwa na suna bacci amma zuciyata ba ta bacci. Da kuma hadisin Anas lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah afwan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke dawowa daga Khaibar, ya zauna zai yi dan abin nan, zai dan yi rurrumi, to sai ya ce wa Bilal ya farkar ya tashe su idan asuba ta yi. Saboda Bilal shi ma ya gaji, ya yi jingina da abin hawansa, shi ma bacci ya ɗauke shi. To shi kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa duk sai suka yi bacci. Sai da rana ta fito ta fara ma dukansu, shi Annabi shine farkon wanda ya tashi. Ya tashi Bilal ya ce, da aka yi baka tashe mu ba lokacin sallah? Ya Bilal yake cewa abin da ya ɗauki ranka shi ne ma shi ya ɗauki, akhadha nafsi ma akhadha bi nafsika ya Rasulullah. Abin da ya ɗauki raina shi ya ɗauki naka. Abin da ya sa mun bacci shi ya sa maka bacci, ya sa maka bacci shi ne ma ya sa mun bacci. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka motsa gaba, suka yi alwala, suka yi sallah. Malamai sun ba da ansoshi daban-daban game da waɗannan hadisai guda biyu. Na Hajar a cikin Fathul Bari ya kakkawo su. A Imam Nawawi gabaninsa ya kawo ansoshi guda biyu daga cikin ansoshin da malamai suke bayarwa. Daga cikin dai mafi ingancin ansoshi da suke bayarwa shine zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta bacci, tana faɗake daga dukkan abubuwan da suka rataye da zuciya, abubuwan da suka rataye da zuciya. Zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta bacci ga barin waɗannan abubuwa, saboda haka yana hararo a girman Allah da ambatan Allah da wato tafakkur cikin abubuwan da suka shafi Ubangiji subhanahu wata'ala. A ido kuma shi kuma abin da yake tare da shi na mahsusat, abin da ɗan adam yake gani ya taɓa ya ji, abubuwan da suke gefe da shi, shi ma shi ya so suka ta'allaka da shi. To zuciya ba ta bacci daga abin da duk ya ta'allaka, zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta bacci daga duk abin da ya ta'allaka da zuciya. Saboda haka koyaushe zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ambatan Allah ya take, cikin zikiri, cikin hararo girman Allah take. Amma ba wannan baya hana idansa shi kuma yayi bacci ga barin abin da suke kewaye da shi, zanto kamar baccin da mutane suke yi, da in sai yana bacci ba za su ga abin da yake gabansu ba, ba za su ga abin da ya kai ya komo a gabansu ba, har sai in sun tashi daga bacci. To haka shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake bacci. Saboda haka wancan bacci da ya yi bacci ne wanda ya shige shi ga barin sanin cewa asuba ta yi, rana ta fito. Kaga wani abu ne na zahiri wanda ya ta'allaka da gani da ido, ba wani abu da ya ta'allaka da zuciya ba. Zuciya ba ita ke tunanin hudowar rana da faduwarta ba. Wani ido shi yake ganin tafiyar rana da hudowarta da faduwarta.
Saboda haka ido zai iya bacci ta gaban ganin wannan abu ko da zuciya tana faɗake. Don haka dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bacci zuciyarsa tana faɗake bai sa a ce yana ganin fitowar rana da faɗuwarta da wayewar gari, tunda idanunsa suna rufe. To wannan baccin shine wanda yake cewa tanamu ainaya. Annabi ya tabbatar da cewa idan nasa yana yin wannan baccin, bai kore wa idansa wannan baccin ba. Ya ce tanamu ainaya, idanuwa suna bacci. Wala yanamu qalbi, zuciyata ba ta bacci, ma'ana ita kuma ba ta bacci daga abin da ya ta'allaka da ita. Idanuna kuma suna bacci ga barin sanin abin da ya ta'allaka da su. Saboda babu wani wato tufka da warwara ko cin karo tsakanin wancan da anan. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai gani ba shine huduwa alfijir, wanda yana ta'allaka ne da ido ba da zuciya ba, da ido ba da zuciya ba. Ibn Maktum makaho ne. Annabi yake cewa la yu'adhdhin hatta yuqal lahu, afwan, ake cewa la yu'adhdhin hatta yuqal lahu asbahta asbahta. A ƙarshen hadisin yana cewa Bilal yana kiran sallah da daddare, ku ci ku sha har sai Abdullahi ibn Ummi Maktum ya yi kiran sallah. Shine ƙarshen hadisin aka ce shi Abdullahi ibn Maktum makaho ne, baya kiran sallah sai an ce gari abin da asuba ta yi, asuba ta yi. Baya yi da irwa hasashensa shi sai idan waɗanda suke tare da shi sun tabbatar masa asuba ta yi. Kaga shi zai iya zai kira sallah ne lokacin da tabbas asuban ta yi, tunda ba zai dogara da iya nashi ganin ba ne kawai. Kaga ashe ido yakan iya wato kasa ganin abin da yake gabansa saboda an rufe shi, saboda an yana rufe, amma kuma zuciya tana kuma aiki. Makaho yana tunani, yana halarto komai daga zuciyar shi, amma idansa kuma baya ganin abin da ke gabansa. In yazo zai iya cin karo da wani abu sai ya ce akwai abu kaza, akwai rami da sauransu, amma zuciyarsa tana faɗake. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko a halin bacci yake, zuciyarsa ba za ta shiga cikin wannan bacci ba, ita zai zama zuciyarsa tana cikin ambatan Allah. Wannan yana daga cikin ansar da suka bayar. Akwai ansar da ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da halatani. Hala ta farko shine yanayi na farko shine galibin yanayinsa cewa zuciyarsa ba ta bacci, a faske take. Akwai kuma wani lokaci nadiran, wani lokaci kaɗan da zuciyar takan yi bacci, suka ce daidai wannan lokacin ne wannan hadisar ta faru. Amma wannan yana da rauni, kamar da Ibn Nawawi yake cewa wancan ansa ta farko ta fi ƙarfi. Saboda haka wannan shine dai abin da kaɗan daga cikin abin da malamai suka faɗa.
Sai wannan mai tambayar take cewa, malam, idan mace ta gama jinin al'ada za ta yi wanka, shin dole ne sai ta tsefe kanta ko ba sai ta tsefe ba? Kuma aka ce kayan da ta sanya lokacin da take wannan jinin sai ta yi musu wankan tsarki. Malam, suna son ƙarin bayani akan wannan batu.
Matar da ta za ta yi wankan al'ada ba dole sai ta tsefe kanta ba. Idan tana da gashi mai yawa kuma take ganin cewa ruwa ba zai ratsa gashinta ba, to wannan kaga wani kes ne daban, ba wai dan kawai ta yi kitso ba ko kuma ta ɗaure kanta ba, a'a, saboda ruwa ya ratsa kanta. Amma idan ya zanto babu wannan abin da zai hana ruwa ya kai gashin kanta, bai zama dole ba ta yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da abin nan ta haihu, ina jin lokacin da Asma ta haihu za a tafi aikin hajji, lokacin da ta haifi Abdullahi ibn Zubair, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta cewa ta yi wanka in aka zo wurin ihrami, ta yi wanka, ta tsefa kanta, ta yi wanka. Kaga wannan ba wanka ne na al'ada ba, saboda a lokacin ma tana jinin biki. Saboda ka cewa ta yi wanka, wanka ne na ihrami. Sai Annabi ta tsefa kanta ta yi wanka. Saboda ka ɗaukan wannan a matsayin cewa duk matar da take cikin al'ada in ta gama sai ta tsefa kanta, wannan ba abin nan bane. Akwai hadisin Ummu Salama wanda ya zo
Za ka yi. Ka je ka kai wa malam.
Wato lafiya lafiya, babu wani abu da ya samu rigar, to kaga wannan ba sai ta yi mata wani wankin tsarki ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam yana tambaya ne akan shin mace budurwa za ta iya tsayar da sadakinta? Misali ta ce ita sadakinta shine a koya mata littafin Ar-Rijal wa Nisa Haulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko sai abin da iyayenta suke so ake bayarwa a matsayin sadaki?
To na farko dai shi sadaki haƙƙin ita mata ce, matar da aka aura sadaki nata ne. La cewa atun nisa sadaqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakinsu. Saboda sadaki na aure na mace ne, ba na iyayenta ba ne, ba na waliyanta ba ne, nata ne ita. To idan zanto budurwa ce, to galibi budurwa ba za ta samu maslahar kanta ta iya yanke wa kanta sadaki ba. Iyayenta sukan yanke sadaki su to a ba da kaza don za su fi sanin maslahar ta, shi yasa suka zama waliyanta da za su ɗaura mata aure. Haka uba yana iya yanka yarsa sadaki, ba wai lallai sai ya je shawararta ba, musamman ma yawanci in haka al'ada ta gudana, uba yakan yanka sadaki ga yarsa. Idan aka samu saɓani tsakanin ‘ya da uba wajen yanka sadakinta, ita ta faɗi wani sadaki, shi ya faɗi wani sadaki. Idan ta faɗi sadaqul misli, wato sai ta faɗi sadakin da irinta irinta shi ake bata, shi kuma wataƙila ya faɗi sadakin da ya wuce a abin nan, to sai a ɗauki natan. Zama ita ce mai haƙƙi, kuma gashi ta faɗi sadaqul misli, ta faɗi abin da yake na sadaki na abin nan. Saboda haka in har aka samu saɓani tsakaninta da iyayenta, to sai a bata sadaqul misli dan a samu zama sasantawa tsakanin ya da iyayenta, don ba dace ba don ya za ta yi aure ta ɓata da mahaifinta, ta ce ita kawai a koya mata littafi, duk da cewa tana da haƙƙin ta ce haka, amma dai bai kamata ta ɓata da mahaifinta akan wannan ba. Sai a dawo sai a daidaita akan wani abin da ire-irenta ake ba su, sai a bata wannan a matsayin sadaki. Amma asali sadaki daman ita nata ne, na abin da ne. In ko bazawara ce daman wannan ba ma sai an yi abin da ba, ita da kanta ma za ta iya cewa a bata kaza, shikenan, ba sai iyaye sun ce ga abin da za a bayar ba.
To sai wani yake cewa assalamu alaikum, tambayar sa ita ce idan miji zai ƙara aure, shin dole ne sai ya sanar da uwar gida gwajin da suka yi da matar da zai aura? Tana cewar wannan ma haƙƙinta ne, dole sai ta sani.
Shi kansa gwajin ba dole ba ne, bari ko nuna mata zama dole. Ana yin haka saboda cututtuka da tuhume-tuhume na zamani da sauransu. Amma asali shi musulunci, duk da akwai cututtukan masu yaɗuwa tun tuntuni, ba wai sai yanzu ne suka samu ba, tuntuni dama akwai su, ba wai babu su ba, kuma akwai hanyoyin gane su, wasu ma kuma ana sanin masu shi. Amma dai ba a sharɗanta ba. Shi aure tsakanin miji da mata yarjejeniya ne, idza taradaw bainahum bil ma'ruf. In suka yarda da juna shikenan, ba abin nan. To in aka ce za a yi gwaji saboda su samu, ya samu nutsuwa cewa tana da lafiya, ita ma ta samu nutsuwa yana da lafiya, shikenan. In suka yi suka ga juna, ba sharaɗi ba ne wai sai kuma matarsa ita ma an nuna mata gwajin waccan, an shi ma, to shi ma sai ya kai mata nashi koko to shi yana tare da ita, za ta ce sai an kawo mata gwajin wacce ta gani. Galibi wannan in ka ga haka to ana son a kawo rikici ne. Galibi shi ma ai ba zai yarda ya kai wacce ya san cewa tana ɗauke da wani abin da za ta cutar da shi ba, ba zai yarda ba.
To sai nake cewa malam, shin akwai wani aya ko hadisi ko nassi da ya yi bayani akan ana gadon cuta daga iyaye ko kuma wani shaƙiƙi?
To in yana so ya ji cewa nassi ya ce ana gadon cuta ko hadisi ko abin nan, babu. Amma dai abin da aka sani shine shi ilimi idan na addini ne ko ya shafi gaibi, in ya shafi na addini ne, ka yi kaza ka samu lada, ka yi kaza akwai wato za ka sa abin nan bautar Allah ce, ka yi kaza Allah zai sa ka aljanna, ko kaza Allah in kai kaza Allah zai kai ka wuta. Duk abubuwa irin waɗannan sai da nassi, ba a tabbatar da su da kai a ce ga abu kaza bautar Allah ne ko san Allah da manzansa ne ba tare da nassi ba, ba yiwuwa. Shi a ita ibada ana tsayar da ita akan nassi. Haka nan in za ka ba da labarin abin da ya shafi gaibu, abin da yake samun mutum a kabari ko bayan an tashi Filin mahshar lokacin hisabi, ko a aljanna ko a wuta, duk wannan ba zai yi mutum ya faɗa da kai ba. Ko alamin mala'ika misali, duniyar mala'iku, abubuwan da suke faruwa a duniyar mala'iku, wannan duk ba zai yi ba sai da nassi. To kuma akwai ilimi na rayuwa wanda shi kuma tajriba ce, shi kuma abin da idanu da hannaye da ƙafafuwa da hawas dai da Allah ya ba wa ɗan adam, su kuma wannan gwajin suke tabbatar da abin ya zama ilimi ko kuma ya zama ba karɓaɓɓe ba, ya zama karɓaɓɓe ko ya zama ba karɓaɓɓe ba. Wannan ba buƙatar nassi, wannan tajriba ce take tabbatar da shi, bai shafi addini, bai shafi aƙida ba. To nan ba buƙatar sai an kama maka nassi. Ba abin da ya shafi magunguna, abubuwan da suke warkar da wasu cututtuka, akwai waɗanda suke da alaƙa da nassi, shine wani abin da ba hissi ba wanda baya iya shiga ƙarƙashin tajriba, ko tajriba kaɗai ba ta tabbatar da shi ba. Akwai kuma abubuwan da suke ƙarƙashin tajriba ne, suna cikin abin da Allah subhanahu wataala ya hore wa ɗan adam na sama ko sararin sama ko kuma ƙasa. Sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min. To wannan shi ba buƙatar sai an ka nassi. Abin da ake buƙata shine an gwada an tabbatar haka ne. Abin da ya shafi ilimin tib, abin da ya shafi ilimin magunguna da ganyayyaki da itatuwa, sassaƙi da waye, wannan ba buƙatar sai an ka nassi. Haka nan abin da magungunan suke iya samar da wa mutum, tajriba ce ta tabbatar, in ka sha kaza za ka warke, in an yi kaza kaza yana faruwa. To haka nan ɗauko cututtuka daga wannan zai tafi ya tafi zuwa wannan, wannan shi ma tajriba take tabbatar da shi. Yanzu misali ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce firra min al-majzum firaraka min al-asad, ka guje wa wanda yake da cutar kuturta kamar da kake guje wa zaki. Me yasa ya faɗa? Saboda tajriba ta nuna cewa in dai za a yi cakuɗe ɗaya tsakanin wanda yake ɗauke da wannan cuta, to zai iya yaɗa ta. To haka nan ta hanyar hayayyafa ma ana iya samun wannan, kuma tajriba ta nuna akan samu wannan ɗin, akan haifi mutum gan shi ya biyo kamar ubansa ko kamar uwarsa. To haka nan wasu abubuwa na khasa'is ma, ko ga ɗabi'u, ya ɗauko ɗabi'ar uwarsa, ya ɗauko ɗabi'ar ubansa, ko ya ɗauko ɗabi'ar wani can cikin zuriya. Me yasa ake so a yi aure a gurin da ya dace? Ka auri mace mai addini, ka samu surukai na gari. Saboda me? Saboda ya zanto ‘ya'yanka su gado wasu abubuwa masu kyau daga iyayensu, kamar Annabi Yaqub, Annabi Zakariya yana addu'a Allah ba shi ɗa, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu min ladunka rabbi radiya. Yarithuni ba gado na dukiya ba, sai gado na ilimi, gado na annabci, na shugabancin addini. Ya gaje ni, ya gaji ali Yaqub, iyalan gidan Yaqub. Waj'alhu rabbi radiya, Allah ka sanya shi ya zama yardaje. Saboda ka ga gado na ilimi yasa yake addu'a.
Wacce ya tafi kwanan nata ransa ya ɓaci sosai. Shi ke tambayar menene hukuncin wannan mataki da ya ɗauka na barin gidan nata.
To wannan matakin ba daidai ba ne, kuma mataki ne da in ya ga dama sai ta amfani da shi don ya riƙa zuwa can gidan ɗayan gidan yana kwana. Kullum sai ya takale ta da faɗa ko ɗan abu kaɗan ya haɗa sai ya gudu, ya ce saboda in ya zauna abin zai yi tsanani, sai ya koma inda daman can yake so ya je. Abin da Ƙur'ani ya nuna mana cewa ko da zai ƙaurace mata, ya ƙaurace mata tana kwance kusa da shi, ba wai tana nesa da shi ba. Wahjuruhunna fil madaji. Me ya kalmar fi take nuna? Tana nufin guri guda ya tattara ku duka, ku duka. Fi zarfiya ce, wanda ya san Larabci ce mata zarfiya ce, tana nuna cewa duk guri guda ya abu guda take. Bai ce wahjuruhunna anil madaji ba, bai ce anil madaji ba. Ya ce an yi amfani da an shine ka bar abin. Wani ta tajafa junubuhum anil madaji, kaga ba kan shimfiɗa, sun bar shimfiɗa su sun je suna ta kiyamul laili, sai aka ce anil madaji. Nan kuma aka ce wahjuruhunna fil madaji, ana a gurin kwanan ka juya gaba, ka kalli gabas, ta kalli yamma kenan, ga ta ga ka gashi kuna tare, amma kuma ka nuna fushinka, ka kalli wani gu, ta kalli wani gu, amma dai kuna tare. Wannan shine fil mabaji. Amma ba ka gudu ba ka tafi wani gidan ka ce ai saboda kada abin ya yi nisa. To in ka buɗe wannan ƙofar kenan, sai a samu ƙofar da za a riƙa zalunci kuma. Mutum ya sanya kwana a gidansa tare da matarsa, sai ɗan wani abu ƙanƙani sai ya haɗa su, shi.
Shikenan sai ya fushi, sai ya ce ya tafi can gidan. A tambaye shi sai ya ce ai in ya zauna abin zai yi tsanani, shi yasa ya gudu can. Ba haka ake ba. A nan in ba fushin ne ka nuna shi a nan, amma kar ka fita ka bar mata gida.
To wannan yake cewa malam, tambayar sa ce zai iya duban Alkur'ani a lokacin da ya tashi domin ya yi ƙiyamun laili?
Ba laifi, in bai haddace ba ya ɗauki Alƙur'ani ya duba. In kuma ya taƙaita akan abin da ɗan abin da ya haddace, komai mai tashi zai yi ta a raka'a, wannan babu komai.
Kuma yake cewa malam, game da zakkar shinkafa, shin wacce aka cire ma'ana samfare
A saɓa wa Allah da ita, to almubazzaranci sunansa. Ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytan li rabbih kafura. Saboda ka shi almubazzaranci shine kashe kuɗi a cikin abin da ke saɓan Allah ne, shine almubazzaranci, ko kaɗan ne ko mai yawa ne, ko kaɗan ko mai yawa, in dai a wajen saɓan Allah aka kashe su an yi almubazzaranci kuma an bi shaiɗan. Wannan kuma hanin shi kuma sai ya zo a cikin dai ayoyin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataquda maluman mahsura. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, kada ka sanya hannunka a ƙuƙume a wuyanka, shine kakka zama wato ƙanƙamau, marowaci, ba ka iya kyauta ko ta sisin kwabo. Wannan shine yadaka maghlulatan. Wala tabsutha kullal bast, kar kuma ka shimfiɗa hannunka duka gaba ɗaya, abin da duk kake da shi ke ta bayarwa, kamar da shi wani abin da ya zo maka kawai ka bayar, kai ta bayar, kai ta bayarwa. Fa taq'uda maluma, yayin da baka kankane hannunka sai ka zama abin zargi, abin suka. Duk wanda ya ji labarin ka, ji irin yadda Allah ya hore maka amma kake rowa, shikenan sai ka zama maluman. Ko mahsura ake cira dan Allah, nawa za a cira? Ya ce ₦50, ka ce sai ka damun da ₦50 da aka cire. Asali bashin da ka bashi taimako ne, ba kasuwanci ba ne, ba riba kake ci ba. Saboda ka ta irin buɗe ƙofa irin wannan sai riba ta zo ta shigo. Ka zo a cire maka 50, ka zo ka karɓi 100 a gunsa ba gaira ba dalili. Wannan 50 ɗin ta ƙaru ta zama maka riba. Saboda ka taimako ne, kai kanka wanda ka ba bashi ya zo ya karɓi bashin 10,000, wataƙila kai transfer ɗin 10,000 an cire 100 ko 150 cikin kuɗinka. Ka zo ya ba maka 10,000, ka ce a ai an cire min, ka dawo min da zai, sai ji wani abu, zai ji kamar to yanzu kai wannan 150 kai ka iya taimaka min da 10,000, ya ce 150 ko nan ta tafi a cikin akawun ɗinka, wani abu ne kai ba wata rana za ka nema wani waje a saya. Yanzu abin da muke saya mu yi transfer, a yayin muka tashi shi kuɗin da ake cira ba kuɗin wanda muka saya abunsa ba, tare da cewa cinikin mu da muka yi da shi babu wannan kuɗin na ya cire abin nan, amma tun da mu aka yi wa hidima, kai ma yanzu wannan bashin da ka bashi ta yi wa kanka lada za ka samu, ka taimaka wa ɗan uwanka. To menene za a baka ladan da ya fi abin da duniya da abin da ke cikinta dan an cire 150 ɗinka, me a ciki? Haka ya kamata mu riƙa sanin manufofin wasu abubuwa. Duk abubuwa da ga musulunci ya zo da su, ya shar'anta su, akwai wata manufa. To kan mu manta da wannan manufar. Taimakon ɗan uwanka taimakon kanka ne. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Sai ce Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa na taimaka ɗan uwansa. Ka shiga samun taimakon Allah a dalilin taimaka ɗan uwanka, kuma ka ce sai ya jawo maka da ₦50 ko ₦100. Ka manta da irin taimakon Allah da zaka samu akan wannan? Na'am.
Sai wannan yake tambayar malam, zikiran da ake a sujada da kuma ruku'u akwai waɗanda ake karantawa sau ɗaya. Shin malam, ya halatta mutum ya karanta fiye da ɗayan idan ya gama nashi kuma liman bai ɗago ba? Sannan yake cewa malam, ya halatta a ruku'u a yi addu'a bayan an kammala zikirin da ake yi a ciki?
Zikiri ba ya da haddi na ruku'u ko na sujjada, ba ya da haddi, kai ta yi har inda ka gaji. Abin da dai kawai zama na kada ruku'un ka ya wuce tsayuwarka ko sujjada ka ta wuce tsayuwarka, amma dai ba a ce in ka yi uku ko ka yi ɗaya shi kenan ka gama ba, za ka iya maimaitawa gwargwadon yadda kake da iko. Sannan addu'a a cikin ruku'u ma ta halatta. Cikin Sahih Bukhari akwai babu du'a fi ruku', yana magana addu'a a cikin ruku'u, ya ka hadisin Aisha ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan faɗa in yayi ruku'u ya ce subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Yana yawan faɗa wannan. Kaga nan akwai addu'a a ciki.
Allahumma ighfirli, Allah ka gafarta min, addu'a ce. Kuma ruku'u yake. Saboda haka yawanci abin da aka fi sani shine a ruku'u tasbihi kawai yake yi. To amma yin addu'a ma a ruku'u ta ya halatta.
Zan ke ta malam, menene hukuncin yin sallah a saman benen masallaci alhali kuma liman yana ƙasa?
Babu komai. Abin da ba a so shine a shige gaban liman. Amma dan liman ya zama a sama, mamu a ƙasa, ko mamu su yi sama liman yana ƙasa, wannan babu wani abu.
Sai ke ta malam, shin mai aikin ƙwadago zai iya yin sallah ko limanci da kayansa na ƙwadagon alhali kayan sun yage ko kuma sun ɓule ta wajen gwiwa ko kuma jikinsa?
Allah cewa khudhu zinatakum inda kulli masjid, ku yi ado lokacin kowace sallah. Ma'ana in kuka zo za ku tsaya gaban Ubangijin subhanahu wataala, kai ado. Abdullahi ibn Abbas yana cewa Allahu ahaqqu an yutajammala lahu, Allah shi ya fi cancanta a yi wa ado. Za ka je biki ko ɗaurin aure ko wani taro, kakan so ka yi shiga mai kyau, saboda in ka je a ganka cikin wani yanayi kyakkyawa, mutane su ji daɗin kusantar ka, za su matsowa kusa da kai. To Allah shi ya fi cancanta ka yi masa wannan adon, saboda mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Ka shiga fadar ubangijinka ne, kuna ganawa da shi, kana masa magana, yana maka magana. To kuma ka tashi ka je da wasu kayan da ba za ka iya zuwa wajen wani mai gidanka da su ba, ba za ka iya zuwa wajen wani gwamnan ka da su ba, ko wani ciyaman ɗinka. Za ka ji nauyi a ce ya ganka cikin wannan kaya caɓa-caɓa. Ya kamata ya zama na masu aikin hannu su suna da kaya guda biyu, kayan da suke sallah da su kuma kayan da suke aiki a cikinsu. Kuma na san da yawa haka suke. Da yawa in suka je gurin aiki suka cire kayan da suka fito da su daga gida suka rataye, suka sa kayan aiki, to in za su yi sallah sai su kuma cire wannan sakara mai kyau. Wannan shi yana abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma akwai girmama Ubangiji, kuma akwai ɗabbaka waccan aya da take cewa khudhu zinatakum inda kulli masjid, inda kulli masjid. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya riƙa sa kaya mai kyau in zai shiga cikin taro ko zai je cikin jama'a, amma in ya zo masallaci kuma a lokacin ne kuma zai sa kaya marasa kyau. Wannan ba daidai ba ne, a musamman ka wasa haka za ka yi kafarar rantsuwa ne ta wannan rantsuwar ka yafe masa, sai kuma ka yi kafara akan rantsuwar da kai. Kafarar rantsuwa shine it'amu asharati masakin min awsati ma.